Da mutum zai dora wani ga da baya da gobe mai zuwa, kunnuwansa ya samu ranar gidan kwakwashe taɓo cikin ruwa. Hankalinsa ya tsaye dukan daidai, al'amuransa su daina raurawa, zuciyarsa ta zama kamar gini da aka yi na ɗakin ga tsayuwa. Ko dan ya ga uwar daka lahirarsa da duniya duka, dan adam ba ka iya masa ba ka gama masa haka dai yake.
Duk abin da mutum yake, ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Da abin da mutum yake ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Allahu akbar.
Rabbi zahiru baɗinu, hikimar ka da ilhama da kai mani sa su zamto garkuwa, addu'a ko ba ni dare ayi mani. Karka sami cikin sahun wanda gulma da makirci suka sani, wanda ce sai da shan sahar sutirarsu da sigogin suke zuwa. Ka tsare ni da hasada wanda ya yi mani ko na san shi bari, kar na ki shi a zuciya ko na soma tunanin ramuwar hari. Dan mafificin duka ɗan Aminatu ya ɗahir mu ɗan iri, wanda soyayyarsa ce ke hana ma abu yin ta damuwa.
Duk abin da mutum yake, ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
Mustapha da kama yabo lokacin da halittu ba su san shi ba, darajarsa ta ɗaukaka mai kamar sa ba a yi tun da yanzu ba. Ma ya kai kalki ne sa Rasulillahi kaɗai na sa gaba, shi yake wanke mani zuciya ta zamo fes babu ruduwa. Me yasa wai ɗan adam nazarinsa da hange ke taƙaituwa ga muradin zuciya, kwaɗayi da biɗar hanyar azurtuwa, da idansa dara-dara ya kishe da gurin tako da tsayuwa, kaga ya wuce huriya, hankalinsa cikin daji yake zuwa.
Duk abin da mutum yake, ba abin da yake buya ga mai duka, matsayi ko ɗaukaka duka duk daga gun Allah suke zuwa.
To ina ma ɗan adam zai kula da salon ɗaukar ki duniya, da ya rage haɗama ta kamar da yake yi ta zamo jiya, sai ya sauƙaƙa damuwa da buƙatar san kai ne da zuciya. Rangamo da Ubangiji sai ya sade da alkhairinsa mai yawa.
Wallahi na tafi aiki. Wallahi an kira ni aiki ne, amma zan dawo.
Yaudara ko gaskiya ce da kai.